Muryar Boddiya daga backseat ta faɗa cike da mamaki da kuma son tabbatarwa. Sauke idanun da ta yi a hankali daga ƙasa, amma shi kam ya kasa. Cike da rashin fahimta Hafsa ta ce, "Who is she? But this face looks familiar to me." Karewa Yidi kallo ta kafin kuma ta ciro wayarta a jaka don son ƙara tabbatar da abin da idanunta ke gane mata. Page ɗin Yidi ta shiga na Instagram, looking at her hot and sexy pictures ɗin, sai kuma ta ɗago ta kalli Yidi gabanta. Girgiza kai ta a fili ta ce, "Kama ce kawai." Yidi kuwa matsawa ta daga jikin motar a hankali. Fitowa Baɗiya ta da sauri tana nufo ta, ta ce, "Yidi, ina zaki je haka?" Shiru Yidi ta dan ta kasa kallon ma idanun Baɗiyar. Shi ma gab ɗin fitowa ya nufo ta da sauri ta fara tafiya, ganin taku kaɗan yayi dan taku kaɗan yayi riko ta, ganin kamar ba ta cikin hayyacinta. "Dan Allah ka yi haƙuri ka sake ni," ta fara tana son ƙwace kanta. Hafsat ma fitowa ta tana kallonsa ta ce, "Me yasa zaka riƙe ta in my presence kuma? Are you okay?" Bai kalle ta bai ce, "Karki min ihu." Cikin jin haushi ta ja tsaki ta koma mota. Kallon sa ya mayar kan Yidi, bai ankara ba ya ji ta a ƙasa, don dama ba lafiya ce ta ishe ta ba, ga HBP, ga dizziness, ga uban tafiya da ta sha cikin rana. Baɗi ya ce ta ƙaraso ta tallafo da, sannan Gabda ya riko ta zuwa mota. A sume suka ƙarasa cikin rigar da ita. Direct gidansu Gabda ya nufa, direct gidansu Gabda ya nufa da ita. Modojin tana janyo ruwa a rijiya ta gansu, bata ma gane cewa Yidi ce a hannunsa ba sai da ya kwantar da ita akan tabarma. Sai yin cikin hannun da ta tana karasowa ta ce, "Me ya same ta?" "A hanya muka ganta," cewar Baɗiya tana hawaye. "Na gode, Gabdo." Shafa kansa yayi kaɗan yana tsugunnawa ya gaida ita. Amsawa ta kafin ta dawo kan yarta. Da ƙyar Gabda ya iya fita don Hafsat kin shigowa ta. Ruwa Modoji ta shafa mata a fuska.
Kafin Magrib Yidi ta dawo normal, sai rashin ƙwari. Ruwa ummanta ta haɗa mata, ta yi wanka, ta canza kaya, ko abinci bata ci ba, bacci ya ɗauke ta. Bayan isha'i Gabda da Baɗiya suka shigo. Basu daɗe ba sosai dan Yidin bacci take har lokacin. Washe gari da safe su Gabda suka wuce garin ganin Hafsat za ta masa rashin da'a cikin danginsa. Ko shigowa gidan su Yidi bai yi ba, amma ya sa a ransa zai dawo sun ya duba ta. Bayan kwana 2 da dawowar Yidi gida, ta warware sosai, har ummanta ta bawa labarin duk abin da ya faru tun bayan tafiyar su daga nan lokacin da ta san Yazid mijinta ne. Abu ɗaya ta ɓoye shine Yazid ɗin ya zubar mata da ciki har sau biyu. Sosai molojinta ta ji mutuwar Yazid. Kwanan Yidi 5 a gidan nan, a gidan ɗan riga aka fara gulma, ana ta faɗin auren ya mutu, masu dariya na yi, masu jaje na yi. Babu inda Yidi ke zuwa, kullum tana cikin gida, ba ta da aiki sai tunani da kuka. Modojinta ta yi magana, ta yi faɗan da nasiha, duk ta gaji. Kullum sai kanjanewa take ƙara yi, wani lokacin har ƙaramin hauka take yi wa modojinta. Sosai take ƙaunar Yazid ɗin yanzu, amma ƙaunar ba ta da wani amfani. 2 weeks later, yau kwanan Modibbo 2 da dawowa gidan. Rabi ta kasa faɗa masa cewa Yidi gida ta wuce, ta dai yi masa ƙaryar tana can gidansu wajen Nana, dan ya gargaɗe ta kar ta bari Yidi ta tafi. Karfe 12 saura ya fito cikin shiri zai je gidan dan gobe zai koma aiki. Daga can zan dawo da Yidi dan suna da buƙatar yin magana akan haƙƙinta. Da sauri Rabi ta biyo shi falo tana riƙe da ‘yarta a hannu. Ganin kamar da magana a bakinta ya saka shi faɗin, "Menene?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi Yidi ta tafi sati 2 da komawa rigarsu." Tsayawa ya kasake yana kallon ta don son ƙara tabbatar da abin da ta faɗa. "Babu yadda ban yi da ita ba wallahi, kuma na ba ta 3K ma ta ki amsa, sai wanke ko wayar ta bata ɗauka ba. Are you kidding me?" Ya faɗa yana mata wani kallo. Kai ta girgiza masa alamar a'a. Me yasa zaki barta ta tafi? Me yasa baki kira ni ba?" Shiru ta idan ba ta da amsar bashi. "Kin san nisan rigarsu da zaki barta ta tafi da wanke? Kin san yanayin health problem ɗinta kika barta ta tafi ita kaɗai. If not me, me yasa ba za ki kira Yusuf ba?" Hawaye Rabi ta fara don tunda take da shi bai taɓa yi mata faɗa irin haka ba. Tsaki yana barin ta a wajen ya fice daga gidan. Da idanu kawai ta bi shi, zuciyarta duk ba daɗi. Ko gidan da ya niyyar zuwa ya gaida mahaifinsa bai yi ba, hanyar garin Siri kawai ya ɗauka. A rigar kuwa tun da Yidi ta shiga toilet umman take jiran fitowar ta kusan wani awa, amma shiru. Ƙofar toilet ɗin ta tura a hankali tana faɗin, "Wankan me kike yi haka ne, Yidi?" Shiru ta ji. Lekawa ta cikin ban ɗakin, a kwance ta ga Yidi a kasan toilet ɗin, hannunta na hagu yana fitar da jini. Da sauri ta karasa har tana neman zamewa a ƙasa, hankalinta a matuƙar tashi. Kuka kawai modocin ta take yi tana rungume da ita, hannunta ɗaure da tsumma, ko motsi ba ta yi. Kusan 10 minutes kenan ta fito da ita daga toilet ɗin. "Yidi ta kashe kanta," ta faɗa. "Yidi ta kashe kanta," ta faɗa tana kallon hannunta don tsumman ma ya jike da jini. Ta.
Ya jike da jini. Ta yanka purse ɗinta. Doguwar riga kawai modojinta ta zura mata, tana kwantar da ita don zuwa gidan babbanta da sanar masa halin da ake ciki. Har ta isa gidan kuka take yi. A zaune ta tarar da shi yana shan fura. Durkushewa ta tana kuka ta ce, "Yidi, Yidi ce, Yidi ce, ka taimake ni ka zo a tafi da ita asibitin cikin gari." Ita Yidi din tunda ta auri mai kuɗin ta taɓa tunawa da ni? A to ko kayan daɗin da ake kawo miki baki taɓa kawowa gidan nan ba, sai yanzu zaki neme mu, cewar matarsa tana yi wa umman Yidi kallon banza. Dan Allah ka taimaka min kar ta mutu. Tsaki baffan Yidi yana tashi tsaye ya ce, "Allah ya ji kanta." Daga haka ya wuce ɗaki. A sanye ta tashi ta fita gidan. A hanyar gidan mai gari ta ɗauka, hanyar gidan mai gari ta ɗauka. A ƙofar gida ta gansu zaune. Karasawa ta tana tsugunnawa, sai da suka gaisa kafin ta sanar da shi halin da ake ciki. Matasa biyu ya haɗa ta da su. Suna komawa gidan daidai nan Modibbo ya fakin ɗin motarsa. Ganin maza sun shiga gidan ga mahaifiyar Yidi, hankali duk a tashe ya saka shi saurin fitowa ya karasa. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake juyawa. Da sauri ya shigo gidan. Ɗaya daga cikin samarin da mai gari ya turo ya ɗauki Yidi da jikinta ya saki, ta kuma ƙara wani haske sosai. "Modibbo," cewar ɗayan saurayin. Modibbo bai iya amsa masa ba sai kallon Yidi da yake yi. Da sauri saurayin ya ce, "Ka zo, ka zo a daidai, ya kamata mu wuce asibiti." Bai jira cewar kowa ba ya karɓi Yidi daga hannunsa. Su uku suka tafi. Modojinta, ɗaya daga cikin samarin, sannan Modibbo. Sosai yake gudu don she is losing a lot of blood. Sai da suka shigo cikin gari sannan ya samu asibiti mai kyau. Ɗauko Yidi yayi suka fito, da ƙyar aka karɓe su don case ɗin succeed ne. Ba a daɗe da shigar da Yidin emergency ba nurse ta fito tana faɗin tana buƙatar jini cikin gaggawa, ka je ka siyo yanzu. Ba za a iya ɗiban nawa ba because idan an siyo jinin dole sai an jira yayi ɗumi kafin a saka mata, cewar Modibbo yana kallon matar. "Tabbas haka ne, mu je na gwada ka." Da sauri ya bi bayanta. Sun daɗe sosai a wajen ɗibar jinin. An yi sa'a kuma jinin nasa ya yi matching da nata, kuma babu matsala idan an ɗiba, sannan bai da wata cuta a jinin nasa. Da ya ɗabi aka ɗiba, umartarsa aka yi ya huta tukunna. Idi ko bata ma san inda kanta yake ba. An saka mata jini kuma an mata ɗinki a hannunta. Ɗakin hutu aka kai ta. Har dare bata farka ba. Sai bayan isha'i Modibbo ya shigo ɗakin dan ɗayan da suka zo da shi har ya koma. Da yadda hannunsa ya ajiye yana faɗin, "Kaya ne a nan umma, kafin gobe ku yi manage." "To Modibbo, Allah ya saka maka da alkhairi, ya baka abin da kake nema duniya da lahira, Allah ya maka albarka." "Amin," umma ya amsa yana mai da dubansa ga Yidi. "Ni zan wuce gida, insha Allah gobe zan dawo." Da to ta amsa sannan ya fita. Sai kusan ƙarfe 11 ya koma gida don sai da ya biya gidansu. A zaune ya tarar da Rabi rungume da jaririyarta, kana ganin ta kasan ta ci kuka. Bai kula ta ba ya wuce bedroom. Tashi ta yi ta bishi har ya shiga toilet tana zaune ya fito, nan ma bai ce da ita komai ba. Shiryawa ya dan already ya yi sallah a can gidansu kuma ya ci abinci a hanya. A gefen gado ya kwanta yana jona wayarsa a caji. Sane da zuwa, ta faɗa a sanyaye. Yawa, ya amsa yana juya mata baya. "Abinci ba I am full," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Ya Idi din ta kuma faɗa tana ƙoƙarin saita hawayen da ke son zubo mata dan ta san fushi yake da ita. Sai a lokacin ya kalle ta yana tsuke fuska ya ce, "Saboda me kike tambayar ta? Kin fi kowa sanin abin da dakta ya ce akan health condition ɗinta. Kika bar ta tafi ko? Me yasa ba ki amfani da number 6 ɗinki wani lokacin? Yarinyar nan mutuwar Yazid ya taɓa ta sosai. Anything can happen to her. Kin san idan ta koma gida damuwa sai ta fi mata yawa ko? Me yasa zaki bar ta ta tafi? Yanzu gashi nan sanadin barinta da kika ta yi ƙoƙarin kashe kanta. Is good for you." Daga haka ya koma ya kwanta. Kuka Rabi ta fashe da shi tana jin zuciyarta na mata zafi. Shi ba zai taba fahimtar ta ba, kamar bai san taurin kai irin na Yidi din ba. Kawai sai bala'i yake ta yi mata. "Idan kuka zaki fitar man a daki, I need to rest," ta ji ya faɗa cikin ɓacin rai. A sukwana ta tashi za ta fita. "Keep my baby," ta sake jin ya faɗa. Ba musu ta ajiye masa yarsa tana fita. Aiko ko minti 5 bata yi ba ta fita. Aimana ta fara tsala masa ihu. Tashi zaune yana ɗaukar ta ya fara jijjiga ta, da ƙyar da su ɗin goshi ta daina kuka. Kwanciya yana ɗora ta a ƙirjinsa, a haka bacci ya ɗauke shi. Kusan jefin asuba kukanta ya kuma tashinsa, don exactly time inda take shan breast kullum kuma haka take wannan kukan, kamar ta san time ɗin. Tsaki ya kaɗan ya tashi ya fito daga ɗakin. A zaune ya ga Rabi ta haɗa kai da gwiwa. Ya kai saƙon 10 yana kallon ta kafin ya kira sunanta. A hankali ta ɗago amma bata yarda ta kalle shi ba. Kallon ta yake yi dan kana ganin ta ka san ta yi kuka har ta gode wa Allah. "Saboda na miki faɗa shine kike ta kuka tun dare?" Ka ta girgiza tana ƙoƙarin karɓar yarta da ke kuka sosai. "Okay, ban isa na miki faɗa ba ko na faɗa miki gaskiya?" Kai ta girgiza alamar a'a. Bai ƙara ce mata komai ba ya koma ɗaki. Washe gari da safe Rabi ta yi duk abin da ta saba yi, babu wanda ta fasa. Kafin ya fito daga wanka ta gyara ɗakinsa, ta kunna masa turaren wuta. Shayi da bread sai kwai shi ta yi a breakfast. Ta jera komai ta kai masa ɗaki. Ɗakin ta koma ta yi wanka, sannan ta yi wa ‘yarta. Tana zaune a gefen gado, small Aimana a hannunta, tana shafa mata kwalli. Ya shigo cikin shirin fita. Kallo ɗaya ta yi masa, ta ɗauke kanta ta ci gaba da abin da take. "Zan fita, Allah ya kiyaye," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Tsayawa yana kallon ta, ganin fuska tsuke. Jin bai tafi ba yasa ta kalle shi ta ce, "Ko kana buƙatar wani abu?" A ai faɗa yana ficewa. A can asibitin kuwa har safiya Yidi bata farka ba, amma na'ura tana nuna she is still alive. A zaune ya tarar da ummanta akan tabarma. Tsugunnawa ya gaida ta, ita ta amsa cikin fara'a. "Umma, gashi," ya faɗa yana ajiye mata ledar hannunsa. "Ya jikin nata? Ɗazu likita ta shigo ta duba ta, ce za ta iya farkawa a kowane lokaci." Da "Okay," ya amsa yana nufar gadon da take. She looks so innocent. Baccinta ya ƙara, hancinta ya ƙara tsawo saboda ramar da ta yi, bakinta ya bushe sosai, eyelashes ɗinta kamar wanda aka jera su. Kyan Yidi shine irin wanda ake kira da innocent beauty. Numfashi ya sauke a hankali yana ɗan shafa kansa ya ce, "Zan wuce office Umma, zan dawo an jima insha Allah." Da "To," ta amsa masa sannan ya tafi. Ƙarfe 5 saura ya taso daga wajen aiki. Gidansu Yusuf ya fara wucewa don yana so su gaisa da Yusuf ɗin, tun da ya dawo daga England bai ƙara ganinsa ba, don avoiding ɗinsa yake yi yanzu. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo falo ɗin gidan. Hajiya ce kaɗai a zaune tana kallon news. Murmushi ɗauke akan fuskar sai ƙarasa yana tsugunnawa ya ce, "Ina yini Hajiya?" "Lafiya lau Muktar, ya iyali?" ta faɗa tana mai jin nauyinsa. "Lafiya lau wallahi. Yusuf fa?" "Yana ɗaki, ka shiga." Da "To," ya amsa ya nufi upstairs ɗin. A kwance ya tar da Yusuf da fada kansa, idanunsa a lumshe. Murmushi yana karasawa inda yake ce, "Ka zama sele, ganin ka sai an cike fam." Buɗe idanunsa yana kallon sa dan bai ji ma shigowarsa ba. "How far?" ya faɗa yana kallon Modibbo. "Hauniya," cewar Modibbo yana masa murmushi. Yusuf bai kara ce masa komai ba sai ƙoƙarin tashi da yi. "Ina zaka je kuma?" Shafa kai Yusuf ya ce, "Toilet." Kada kai Modibbo ya ba tare da ya ce komai ba. Yusuf ya daɗe a toilet ɗin kafin ya fito. "Na ɗauka shekara za ka yi a ciki a," cewar Modibbo yana kallon sa. Yusuf bai ce komai ba ya nufi wajen closet ɗinsa. "Okay, ya avoiding me ko?" Ya kasa magana Yusuf ya dan kunyar Modibbo yake yi sosai. Bai taba ganin mutum irinsa ba, baya fushi a rayuwarsa. He is just an angel. Bai san ma cewa ya yi releasing ɗin Abdul daga prison ba sai shekaran jiya Hajiya ke faɗa masa, amma ta tura shi wajen karanta a Sudan ya ci gaba da zama a can kawai. He just can't believe this, musamman idan ya tuna kusancin Yazid da Muktar ɗin, yanda Muktar yake ƙaunarsa. "Yusuf, please ka ajiye komai a gefe. Babu wanda ya isa ya sauya kaddara, haka Allah ya tsara. Please stop avoiding me and stop feeling guilty. Ba na son wannan sabon behavior ɗin naka," cewar Modibo yana dafa kafaɗarsa. Juyawa Yusuf ya yana bashi wani irin wrong hug sosai, ya riƙe shi, kwallara da kawowa idanunsa. Irin su Modibba kaɗan ne a wannan planet ɗin. "Is okay, please ka shirya ka raka ni wajen Yidi," cewar Modibba yana raba jikinsu. Kallonsa Yusuf yayi sai kuma ya ce, "Yidin da take gidanka ko wata daban ka samu?" Dariya Modibba ya ce, "Ita dai tana asibiti wallahi, ta yi ƙoƙarin kashe kanta." Zaro ido Yusuf ya ce, "How comes?" Cije leɓe Modibba ya kafin ya ce, "Rabi'a ce ta barta ta tafi gida. Yau da a ce abin da ya faru da Yidi ya fi haka, za ta ga mugun bacin raina wallahi." Kallonsa Yusuf yake yi ganin yadda yake magana iya gaskiyarsa. "To me laifinta? Ka fi kowa sanin yadda yarinyar nan take da taurin kai. Don't blame your wife for this, please. Kuma kar ka ba wa rikici space ɗin da zai shiga gidanka. Sannan kar ka creating hatred tsakanin matarka da Idi, please. Na san Idi have a special place in your heart tun ba yanzu ba, amma Rabi'atu is your wife, the mother of your two children. Idi kuma she is your ex sister in law. Please ka bar komai a matsayinsa. Kar ka nuna wa Rabi'a komai, balantana ku yi faɗa, please." "Okay," cewar Modibo yana kallon Yusuf. A tare suka fito daga ɗakin. Kallon su hajiyarsu ta ya ce, kallon hajiyarsu ya ce, "Zan fita Hajiya, idan Nusu ta dawo ki ce ta gyara min closet." Da "Okay," Hajiya ta amsa sannan ta musu addu'ar Allah ya tsare. Lokacin da suka isa asibitin, modojin Gidi ta fito siyo ruwa saboda nurse ta ce mata tana tashi a bata ruwa. Har lokacin Gidi bata farka ba. Kallon ta kawai Yusuf ke yi dan ta yi mugun ramewa. Akan kujera ya zauna yana faɗin, "Maybe ummanta ta fita ne." Da Modibba ya amsa yana karasawa bakin gadon. Ɗayan hannun nata wanda babu drip ya riko yana shafawa a hankali.
Gaba ɗayanta ta rame har yatsunta, duk da cewa dama siraran yatsu gare ta. Kafin ya ce wani abu aka turo ƙofar ɗakin. Kallon kallo suka tsaya yi da shi. Gabda ne ya fara sauke idanunsa daga kallon Modibbo. Saurayin da suka zo da shi asibitin shekaran jiya ya shigo yana faɗin, "Sannunku." "Yauwa, sannu dai," Yusuf ya faɗa yana kallonsa. "Ya mai jiki?" "Da alhamdulillah," Yusuf ya amsa. Fita ya iya bar Gabdo. A lokacin modojin ta dawo, zame hannunta saye cikin nayidi yana kallon fuskarta. Da Yusuf suka fara gaisawa, sannan Modibbo ya gaisa ya gaida ita. Sai Gabdo, "Na so dawowa tun kwanaki, amma Alhaji ya tura ni wani aiki, sai ɗazu da na je rugar shine na ji mummunan labarin nan, sai mai gari ya saka a rakoni a jikin nata," cewar Gabda cikin harshen Fillanci yana kallon modojin Yidi. Ita ma cikin harshen Fillanci ta mayar masa da cewa, "Wallahi tun mutuwar mijinta shikenan ta zama wani iri, abin sai addu'a. Ga ta nan tun da aka kawo ta bata farka ba." Cikin tausayinta ya ce, "Insha Allah za ta farka, kar ki damu." Kai kawai Umma ta kaɗa tana kai dubanta ga Yidi. Yusuf da Modibba idanu kawai suka zuba musu dan ba sa jin me suke cewa, amma dai sun fahimci akan Yidi ake maganar. Ruwa Modibba da ke kusa da ita ne kawai ya ji sound ɗin. Da sauri ya kalle ta, sai ya ga har yanzu tana nan yadda take. Idanunta ta fara buɗewa a hankali, tun ba ta gani da kyau har ta farka gani daidai. "Ta farka," cewar Modibbo yana kallon su. Tasowa Umma ta tana sakin murmushi. Fita Modibbo ya dan kiran likita. Tare suka dawo da nas, ta duba ta, komai daidai. Brush ta ce a yi mata da wanka, sai a bata ruwa, sannan shayi, an jima kuma a bata abinci. Da to umman ta amsa tana jin farin cikin Yidinta ta farka. Modibbo ne ya haɗa ruwan ɗumi a toilet dan ya san bai zama lallai idan ummanta ta iya ba. Da ƙyar Yidi ta iya tashi suka nufi toilet. Da suka fito ba kowa a ɗakin. Hakan yayi wa umman daɗi dan dama tana tunanin yadda za ta shirya Yidi suna ciki. Har ta gama saka mata kayan da Modibbo ya kawo, ta bata ruwa. Babu wanda ya shigo a cikinsu. Bayan kusan minti 20 sai ga Modibbo da Yusuf. Har ta sha tea ta kwanta idanunta a lamshe, duk da cewa ba bacci take yi ba. Basu daɗe da shigowa ba Gabda ya shigo. "Ya jikin?" ya faɗa yana kallon Yidi. Buɗe idanunta ta jin muryar Gabda, kallon juna suka tsaya yi. Shafa kai Modibbo yana faɗin, "Sannu." Duban da ta mayar kansa a hankali ta limshe idanunta, don duk lokacin da za ta ga Modibbo to sai ta dinga ganin kamar Yazid ne. Hawaye ne suka biyo kuncinta. "Kukan kuma fa?" cewar modojinta tana shafa goshinta. Fashewa ta yi da kuka mai ƙarfi, zuciyarta na zafi sosai. Kallonta duk suka tsaya yi cike da tausayin yarta. Ta ce, "Kuka ba zai miki maganin damuwar ki ba Yidi, sai dai ma ya ƙara miki damuwa." Kasa tsayar da kukan ta. Ajiyar zuciya Modibbo ya sauke yana kallon modojin ta yace, "Za mu wuce, sai da safe, Allah ya kara mata lafiya." Da amin ta amsa, sannan suka fita daga ɗakin. Sai da suka shiga mota sannan Yusuf ya ce, "It's like she is seeing Yazid in you. Ka san kuna dan yanayi kawai dai. Yazid ya fi ka kyau, bai da katon kai da matan hanci irin naka. Oh, har da katon baki. Kaina Abdul ya fi ka kyau, kai ma ɗin Abdul ya fi ka kyau. To dama ta ina zan haɗa kaina, ta ina zan haɗa kana fama da hanci? What? Ni ne mai hancin kai, ni ne mai hancin ko?" Murmushi Modibbo yana tara motar ya ce, "Sai yanzu ka sani ai ina jinjina wa Nusi, ta yi ƙoƙarin auren mutum irin ka. Son zan yi kuɗi da kai." "Me kake nufi?" Yusuf ya faɗa yana masa wani kallo. "Eh mana, zan dinga karɓar kuɗi ana zuwa a ganka mana." Duka Yusuf ya kai masa a kafaɗa yana faɗin, "You are not serious." Dariya Modibbo yana mai da hankalinsa kan titi. "Yarinyar tana cikin yar damuwa gaskiya," Yusuf ya faɗa cike da tausayin Yidi. "Haka ne, amma komai zai wuce insha Allah. I will beg her mom ta bar ta ta zauna da mu." Kallonsa Yusuf yayi sai kuma ya ce, "Sai ta zauna a gidan Daddy?" "No, a gidana," Yusuf ya faɗa yana mai da dubansa kan titi. A gidansu Yusuf ya ci abinci, yau ma ya yi daidai, sannan ya koma gida.